Assalamu alaikum jama'a masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan tashar ta mai albarka. Tabba mai sauraron mu, a cikin wannan shiri namu ne mun zo muku da cikakken rahoto dangane da batu akan cinikayyar 'yan wasa da labarai da suka shafi ƙungiyoyi, musamman Manchester United, Arsenal, Liverpool, Chelsea, Real Madrid, Barcelona da sauran wasu ƙungiyoyi na Premier League da La Liga da sauran tsallaken wasu ƙungiyoyin ma. Tabba mai sauraron mu, a cikin wannan shiri namu ne za mu sharhi dangane da wasan da ya gabata tsakanin Real Madrid da Mallorca a kokawar da ake na shin wane ne zai ce final. Tabba mai sauraron mu, akwai sharhi dangane da wannan wasa na musamman duk a cikin wannan shiri namu ne. Mai sauraron mu, ku biyo mu daki daki domin jin karashin wannan labarai namu ne da wasu labaran mara suka jibanci harkar ƙwallon ƙafa. Amma kafin nan, mai sauraron, muna fatan idan wannan shine farkon zuwan wannan tasha, zaka daure ka danna mana subscribe, kana ka danna mana ƙararrawar sauti domin kasancewa ka mutum na farko da zai kai shirin mu da zarar mun dora. Idan kuma ka jima a wannan tasha, mai sauraron, muna fatan zaka yi mana like, kai mana comment domin ƙarfafa mana gwiwa ci gaba da kawo muku labarai babu ƙaƙƙautawa. Mun gode. To mai sauraron mu, a cikin wannan shirin namu na yau tabbas za mu fara dangane da sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Kamar yadda rahotanni suka bayyana daga ɗan jarida Fabrizio Romano, alamu sun nuna cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United tana son a yi swapping na ɗan wasa Kvaratskhelia. Tabbas za mu iya cewa anya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli za ta yarda da wannan al'amari kuwa? Kafin ƙifta da bismillah, mai sauraron mu, a inda fara rahoto ya bayyana ɗazu-ɗazu daga ɗan jarida Fabrizio Romano, a inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli ta yi rejecting ɗin wannan al'amari. Aida ta bayyana cewa ba za ta yarda ba ta karɓi Rashford a ba ta Kvaratskhelia, ko da ya kasance ciko za a yi mata. Duk daga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli, rahotanni sun bayyana cewa tabbas a yanzu haka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG tana nan ta kai domin ganin cewa ta mallaki wannan ɗan wasa Kvaratskhelia. Duk da cewa har yanzu tsakanin ƙungiyar da kuma Napoli ba a zauna an tattaunawa baki ba ko kuma ta takarda ko kuma ta sako dangane da wannan batu. Amma dai za mu iya cewa fa alamu sun rage ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli. Ruwanta ne ta saka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG, ruwanta ne ta bar yaron a ƙungiyarta. Wataƙila za mu iya cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli ta iya karɓar silar da sakamakon ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG fa ba daga nan ba wajen siyan ɗan wasa. Kafin mu bar sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, mai sauraron mu, a nan fannin kuma za ku ji cewa tabbas ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Olympiacos ta kawo tayi ga ɗan wasa Antony. A inda nan take ba tare da ɓata lokaci ba wannan ɗan wasa ya yi watsi da wannan tayi na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Olympiacos. To mai sauraron mu, kafin mu shiga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, duk da za mu iya cewa yanzu gadan-gadan can muka nufa. Ta tabbata a yanzu haka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea tana nan ta ƙwallafa rai, ta sa ido, ta zuba arwa da kuma takura, a inda ta bayyana cewa tabbas tana buƙatar ɗaukar ɗan wasa Kobbie Mainoo daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Ta tabbata cewa wataƙila ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ita ce ta buɗe mata ƙofar wannan ɗan wasa. Rahotanni sun bayyana cewa a kwanakin nan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United tabbatar da 'yan wasa guda wanda ake tunanin cewa ta yaya aka yi haka ta faru, ya da a siyo 'yan wasa Hojlund, ɗan wasa Garnacho da kuma kanshi ɗan wasa Kobbie Mainoo ɗin. Wanda rahotanni suka tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United tana sha'awar siyar da waɗannan 'yan wasa rigis ba tare da ɓata lokaci ba. Inda yanzu haka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea tana nan ta sa ido akan wannan ɗan wasa Kobbie Mainoo. Amma fa suna ganin akwai ayar tambaya dangane da wannan al'amari. Kana neman sakin su Garnacho da su Kobbie Mainoo kuma ka bar su ɗan wasa Antony a tim ɗinka. To amma ba sani ba, ka san kowa akwai yanayin al'amarinsa, wataƙila Ruben Amorim akwai wani lissafin da yake bayan wannan. To mai sauran mu, bayan wannan sansani na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, bari mu duba zuwa sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal mu ji wainar da ake toyawa. Kamar yadda rahotanni suka bayyana, kowa ya san cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal tana nan ta sa ido akan ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brentford, wato ko Bryan Mbeumo, wanda tabbas rahotanni sun bayyana har jaridar Transfer News ta bayyana cewa shine a cikin shortlist transfer ɗin su, ma'ana ɗan wasan da take son siya na farko. Bayan wannan batu, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta kuma fitar da jadawalin 'yan wasa guda uku. Bima ɗan wasa Kang In Lee, ɗan wasa Nico Williams da kuma ɗan wasa Araujo da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Wanda tabbas za mu iya cewa waɗannan 'yan wasa guda huɗu su ne top priority na Arsenal. To, ya kuke gani? Shin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal za ta iya fitar da kuɗaɗe ta sayo waɗannan 'yan wasa? Tabbas a cikin waɗannan 'yan wasa fa na san kowanne daga cikinsu zai iya haura 80. Shin kuna ganin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal za ta iya fitar da kuɗaɗe ta sayo waɗannan 'yan wasa ko kuwa? Bayan sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, mai sauraron mu, bari mu duba zuwa sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. Mu ji wani da ake toya. Tabbas za mu iya cewa a yanzu haka Pep Guardiola fa ya buɗe wuta, ya nuna fa cewa fa abin da aka yi masa da fa gaskiya sai ya rama, shi fa bai yadda ba. Menene dalili?
A yanzu haka za mu iya cewa Pep Guardiola yana nan ya matsa domin ganin cewa ya kawo wasu 'yan wasa guda uku. Na farko, ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Palmeiras, bi ma'ana ɗan wasa Victor Reis. Bayan nan tabbas ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City tana nan tana neman ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lens, bi ma'ana Khusanov. Tabbas bayan nan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City bata tsaya nan ba, a ina ta garzaya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brentford take neman ɗan wasa Omar Marmoush. Tabbas waɗannan 'yan wasa guda uku, Fabrizio Romano ya posta cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City tana nan ta sa ido kuma tana da yaƙinin cewa za ta mallaki wannan ɗan wasa. A inda ɗan wasa Victor Reis ma an fara maganar cinikin sa, wanda ake tunanin ɗan wasan da ya kai darajar euro miliyan 40. Da fannin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, mai sauraron mu, a nan fannin kuma za ku ji cewa alamu sun nuna fa kamar fa da gaske ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona take za ta sallama Ronald Araujo. A kwanakin baya ba ana ta yaɗa wannan rumors ɗin a matsayin cewa fa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona tana nan tana shirye-shiryen sallama wannan ɗan wasa ɗan asalin ƙasar Uruguay. Kamar yadda rahotanni suka bayyana, nan ba da jimawa ba muka gani a shafin Fabrizio Romano ya wallafa cewa tabbas a yanzu a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona tana ta mai da hankali domin ganin cewa ta sa wannan ɗan wasa a kasuwa. Wanda za mu iya cewa fa abu kamar da wasa yana neman ya zama gaske. Shin kuna ganin ya kamata a ce ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta aikata haka ga ɗan wasa Ronald Araujo? Tabbas zan iya cewa ban bincika zuciyar magoya ba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ba. Amma kaso 90 cikin 100 za mu iya cewa ba sa son ɗan wasa Araujo ya tashi daga wannan ƙungiya. A inda wasu ke ganin cewa fa akwai wanda 'yan wasan da ya kamata a ce an tasa daga wannan ƙungiya, amma kuma sai a ce sai Araujo. Mai Araujo? Duk ga su Ansu Fati nan, duk ga su Ferran Torres nan da sauransu dai, ai ya kamata a ce waɗannan 'yan wasa ma ake fara tunanin tashi, ba ma Ronald Araujo ba. A inda jim kaɗan bayan wannan lissafi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta wallafa, a inda za mu iya cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli daman can ana zargin cewa fa tana neman wannan ɗan wasa sakamakon tana da deficiency a bayanta. A inda a yanzu haka ma ɗan wasan ana zargin cewa fa zai iya yin darajar euro miliyan 80. An fara sa masa farashi. Shin kuna ganin ya kamata a ce ba su ta haka? Ya kamata a ce duk da dai tana da su ba su da kundi, ya kamata je a ce ta ɗan tsaya dai ta ɗan yi tunani. Akwai matsala ta injury wanda shi tsautsayi ne baya wuce ranarsa. Ya kamata dai a duba, amma dai ban san dai lissafin da Hans Flick yake ba. Wataƙila akwai lissafin da yake, wataƙila akwai hangen da yake tattare da wannan al'amari. Bayan nan, mai sauraron mu, bayan batu akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, bari mu duba zuwa sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid mu ci wainar da ake toya kafin mu shiga sharhi dangane da wasan da ya gabata tsakaninsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Mallorca. A nan, mai sauraron mu, za ku ji cewa tabbas ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta kammala cinikin ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leganes, bi ma'ana Lamine Fati, combination of Lamine Yamal and Ansu Fati, ta bakin wasu 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon, ko kuma ce ta bakin wasu magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. To wannan dai ɗan wasa za mu iya cewa yanzu dai an gama yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da kuma ƙungiyar da shi kanshi ɗan wasan. Madrid ta yarda ta ba da kuɗi euro 100,000, euro 100,000, euro 100,000, ba miliyan ba, euro 100,000 kacal, ko rabin kwatan miliyan ma bai kai ba. Shi ma yaro ya yarda cewa zai zo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Haka zalika ƙungiyarsa ta Leganes ita ma ta yi batun cewa tana son wannan ɗan wasa ta har ma yarjejeniya ta kullu tsakaninsu. To mai sauran mu, dangane da shari'a a wasan da ya gabata tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Mallorca, wanda tabbas za mu iya cewa a yanzu haka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid yanzu za ta fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona final Super Cup a Saudiya ta mai rabo. Tabbas za mu iya cewa wannan wasa fa ya bada abin mamaki duba da yanayin yadda wasan ya gudana. Tabbas wannan wasa ya bada abin mamaki matuƙa gaya. A karo na farko kafin a juya, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ba ta katabus ba, har wasu magoya bayan ta suke ganin cewa tabbas akwai alamun rashin nasara. Ta tabbata cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta share wa magoya bayan ta hawaye, a inda daga ƙarshe ƙungiyar ta Real Madrid ta fita da fitatta. A minti na 63 ɗan wasa Jude Bellingham ya samu nasarar zira wata ƙwallo a tsakiyar 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Mallorca. Bayan nan za mu iya cewa Fireja ta hau ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Mallorca, inda suka samu nasarar yin angul daga ɓangaren su. Ta tabbata cewa an fara fita minti na 95 ɗan wasa Rodrigo ya wanke su, wanda hakan ya kasance 3-0. Amma kamata dai Carlo Ancelotti dai ya zauna da Vinicius Jr a san yadda za a yi. Ya kamata Vinicius Jr ya rinka kwantar da hankalinsa a duk abin da yake faruwa, duba da yanayin abubuwan da suke faruwa. Za mu iya cewa irin waɗannan abubuwan ne suke sa ƙwallo take lalacewa ga ɗan wasa. Yawan rigima da players. Tabbas ya kamata Vinicius Jr ya ɗan rinka kwantar da hankalinsa. A yanzu za mu iya cewa ta taɓurza ta kunno kai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da Real Madrid.
A inda za a sake gumurzun washin wane ne zai ɗau wannan kofi. Tabbas final Real Madrid da Barcelona fa ta haɗu. Clash of Clan, haɗuwa ta haɗu. Barcelona ta ci ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid 4-0 a wannan season ɗin. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta ci ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona 4-1 a wancan season ɗin. Ta fanni na ni mai labarai zan iya cewa wannan El Clasico fa za ta bugu. Wannan El Clasico fa Allah dai ya kai mu. To mai sauran mu, da haka da haka za mu sallama da ku. Muna fatan idan wannan shine farkon zuwan wannan tasha, za ka daure ka danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sauti domin kasancewa ka mutum na farko da zai tsinka shirinmu da zarar mun ɗora. Mun gode.